Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan.
Ilu mayan fim, ilu mayan fim, ilu mayan fim.
Gani.
To abin da ya sa na zo gurinki, kin san Allah bayan da bai iya ba. Wani lokaci ka so a soka, wani lokaci ka so a ƙika, wani lokaci kuma ana son ka kana so. Sai ki ga Allah ya haɗa masoya biyu, kowa iya son kowa, ko kuma ɗaya iya son ɗaya, ɗaya bai iya son ɗaya. Tun daga lokacin da kika je gurinmu kika same mu, na kasa zaune na kasa tsaye. Allah ya jarabce ni da soyayyarki a cikin zuciyata, wanda yanzu a kanki ban ƙi na samu tsohuwar rijiya sai na ƙurewa wani abu hawa da faɗa ba.
Kai.
Saboda tsabar ƙaunarki. Ki taimake ni, ki share min hawayena. Kamar yadda na furta na ce ina son ki, na zo gami da kirari da nuna ƙauna a gare ki, ya masoyiyata, ya bar ƙaunata. Dan Allah ki taimaka ki ce ke ma kina ƙaunata.
Dama ai ni nace ina son ka ko a gaban wannan matan kai mun wulakanci ka koro ni kace na tafi gidanmu. Shi yasa na taho gida.
Wa'annan munafukai ne, tsamin ƙahi suke yi. Wani lokaci idan za mu yi taro sai na toshe hanci.
To ka gani.
Tsami ciki tsami ne fa.
Wannan kyalkyal banza ne.
Kwalliya ce kawai ba a wanka. To saboda haka abin da za ki gane, tunda ina ƙaunar ki kuma na zo gare ki, na gaya miki ra'ayina, kin gaya min ra'ayinki, saura kuma wannan soyayya fa ni da ke ta zama ta sirru. Domin in ba ta zama ta sirri ba munafukai za su yi tasiri a cikin wannan soyayya.
Tsaya in gaya maka. Na iya shagwaba.
Na ga alama.
Kuma wallahi zan tareraye ka.
Wannan gaskiya ne.
Gaya in gaya maka ni fa ba irin su ba ne. Saboda wannan kwalliyar ta da wannan shigar irin tamu ce ta al'ada in gaya maka. Ni kuma ba zan ba al'ada ba. Shi yasa kaga ina yi gargajiyan mu ne.
Gargajiya. Wannan soyayya tamu dan Allah ta zama sirri tsakanin ni da ke.
Tab.
Idan ba mu riƙe sirri ba, to munafukai za su taka rawar gani a cikinta. Idan muka je wajen training ko wajen rehearsal ko wajen audition ko dai wani abu na harkokin rawar mu, kar ki kuskura ki nuna akwai soyayya tsakanin mu da
Eh. Eh. To ya za a in nuna annan matan suna kawo ma hari?
yawa.
Ai ba zan yadda ba.
Munafukai ne, munafukai ne.
In na nuna ƙwace mun kai za a yi.
Wannan gaskiya ne.
Kuma dan Allah kaga ko fina-finan da yawa za ka yi min.
A'a, yanzu fina-finan da zan yi miki ma, fim ɗin farko ma da zan yi miki, zan ɗauko ta jaruma daga ƙasar Amurka sai in kawo ta sai in haɗa ku. Aƙalla zan yi fina-finai kwanan nan ma na shirya zan yi kaman guda 20, 40 da wani abu, akwai kuma 17 su ma daban suke.
To.
To kuma duk abin da zan yi, ke zan ɗauko in nuna ta ke ce a gaba tunda ke ce masoyata.
Wallahi ka burge ni, ina son ka ni ma.
Wallahi tallahi. To shine kurin abin da za mu yi.
To shi kenan.
Sai mu riƙe sirrin junanmu.
Ba komai.
Yanzu saboda jin daɗin wannan soyayya tamu, Idi na alkasa in karɓa miki tsire ko tsinke ɗaya ne.
La Allah kuma wallahi kaga gidanmu ko?
Allah Allah ku nan wajen tsire.
Yadda muka yi duk sati ne, duk ranar Juma'a ne ake cin nama.
A to ai shine.
Babanmu in ya je kasuwa ya siyo mana nama.
To yanzu ni dalili na kullum zan iya siya miki tsinke ɗaya na tsire.
Kai.
Zo mu je gurin Idi na alkasa in karɓa miki tsinke ɗaya.
Muje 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 kai wallahi ka biyo ni.
Ai ni Allah ne ya jarabce ni da ƙaunarki.
Ni ma haka.
Ban taɓa ganin mace na ɗimauce na zama ƙungurmin mahaukaci akan santa ba sai ke.
To dai kaga gidanmu ba laifi ko?
Na ga gidanku. Nan gurin ma za mu shirya wani fim a nan gurin.
Ba laifi. Yawwa.
Zan yi ruwa nan gurin, duk ruwa zan mai da shi nan gurin.
Kaga nan da kayi sai a ce gidanmu ne.
Eh, daga nan zan kogi zan ɗauko, in na yi hanyar kogi sai in kawo shi nan, daga nan sai mu jiragen ruwa suna ta gyauta, kurin boda ce ta boda ana ta higa da jiragen ruwa. Zo mu je in karɓa miki tsiran.
Kai na gode.
Zo mu je.
Ayyo.
Akwai wata waƙa rawa, ka gane, da ake wani Allah ake wani. Ha, kai.